الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Yusuf. A yau za mu tashi aya ta 79 daidai cikin Suratul Yusuf. Idan al'umma ba su manta ba, inda muka tsaya bayani ne na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi amfani da kaidi wanda Allah ya ce shi ne ya kinsa masa. Wasu dabarbaru ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa, ya yi amfani da su wajen mallakan ɗan uwansa ba tare da wa'ancan 'yan uwan da suke uba ɗaya sun fahimci cewar wancan ɗan uwansa ba ne. Yana iya karɓarsa da ƙarfin tsaya, babu abin da za a yi domin shugaba ne, amma kuma akwai abin da yake so ya cimma a rayuwa. Ɗan adam a rayuwarsa baya rasa yin hikimomi na dabaru domin ya cimma wani abu na addini da kuma rayuwa. Baya zama laifi daga lokacin da ɗan adam ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa, ya ɗauko wasu hanyoyi na dabaru domin ya cimma abin da zai amfane shi. Ba ana nufin dole ba ne matsayinka na mutum komai ka zo da shi ta ƙofa. A'a, akwai abin da ake zagaya ta baya, ba kuma don tsoro ba, domin a cimma wani abu na maslaha na rayuwa. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam haka yi, duk da cewa duk waɗannan dabarbaru ko mace da kai dabaru wanda shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya zo da shi, shi Bilyamin ɗan uwan nasa yana da masaniya, domin ya riga ya nuna masa shi ɗan uwansa ne, kuma ya tsara abin ta inda sauran 'yan uwan ba za su fahimci me ke faruwa ba. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan an gama komai da komai, suka tabbatar da cewar shi Bilyamin ya zama mallaka na wannan sarki ko kuma na wannan shugaba, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Sai kuma suka tuna abubuwan da ya faru a baya. Na farko, sun nuna Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam cewar Bilyamin na da mahaifi, kuma mahaifin tsoho ne, dattijo ne. Dattijon yana buƙatar kulawa, kuma yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali ta hanyar mu'amala da wannan ɗan nashi, shine Bilyaminu. Sun buƙaci ya riƙi wani a cikinsu don ya fi musu sauƙi, domin sun riga sun yi alkawari da mahaifin cewar fa wannan tafiyar da suka yi ba za su maimaita abin da ya faru a baya ba. A baya wani abu suka yi na kwamacala kuma su suka aikata. Kan nan wannan karan kuma ba laifi suka yi ba. To da haka abubuwan ya rikice musu, sai suke buƙatar cewar a ɗauki wani a cikinsu maimakon shi Bilyamin. Amma dama akwai ƙa'ida ta shari'a, wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba a taɓa kama mutum da laifin da wani ya aikata. Idan wani ya aikata laifi, ba za a zo a ce kuma bari a zo a kama wani ɗan adam da laifin da wani ya aikata ba. Kan nan kuma alheri idan ka aikata, kanka ka aikatawa, domin Allah ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Babu abin da ke mutum na lada da za ka samu sai aikin da ka aikata. Idan ka ga ka samu lada, aikin ka ne. Aikin wani ko nagartar wani ba ta da alaƙa da kai. Alaƙarta da kai shine za ta iya nuna maka hanya ka fahimci cewar nagarta abu ne mai kyau. Shi yasa daga lokacin da aka ce wane mutumin kirki ne, shi kirkin nashi nashi ne. Idan kuma aka ce wane mutumin banza ne, banzancin da yake yi da lalacin nashi. A ƙa'ida ta addini, kowane ɗan adam yana nan a karan kansa. Ko kafirai da suka yi ƙarya suka ce ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, Allah ce wa ma hum bihamilina min khatayakum min shay. Kafirai suka ce ku musulmai ku zo ku bi mu, in kun bi mu ranar tashin alkiyama za mu taya ku dakon zunubanku. Kenan zunubin da kuka aikata ta koma kawai. Allah ce a'a, ba za su iya ba. Amma wala yahmiluna asqalan wa asqalan ma'a asqalihim, za su yi dakon zunubi nasu da Kuma wani zunubin batar da al'umma da suka yi da kuma toshewa gaba da tafarkin Allah da suka yi, tare da nasu za a gwama musu, kan nan zunubin su ya cika, kan nan Allah jefa su cikin wutar jahannama. Kana iya amfana da nagartar mutum ne idan kana daga cikin wanda kana da tasiri wajen nagartar tashi, ko akwai karantarwarka a ciki, ko akwai wata sunnantawarka a ciki, ko kuma akwai wani nuni da ka taɓa yi masa na alheri, ko kuma ka taɓa taimaka masa akan wannan alheri, to sai nagartarsa ta zan ita ma ta amfane ka, kun samu lada da kai da shi a tare. Amma haka kawai ka ce wai nagartar mutum za ta amfane ka, a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka saukar da ayan nan wa'anzir ashiratakal aqrabin, gargaɗi danginka mafi kusa, ya tara dangoginsa sallallahu alaihi wasallama. Kiran danginsa yake ɗaya bayan ɗaya, abin da yake gaya masa cewa an kizu anfusakum minan nari, kowa ya tseratar da kansa gabar wutar jahannama. Fa inni la ugni ankum minallahi shay'a, ni ba ni wadatar da ku daga wani abu wurin Allah. Yace ya Fatima binti Muhammad, ya Fatima yata, salini min mali ma shi'iti, daga cikin dukiya ta ki roƙe ni abin da kike so, amma a wurin Allah ba zan amfana miki da komai ba sai kin musulunta. Shi yasa daga lokacin da kake so ka amfana da mutum, to yayi irin imanin da kai. Allah a Qur'ani ya mana bayanin cewa allazina amanu wattaba'atum zuriyatuhum bi imanin, Allah ce me? Alhaqana bihi zuriyatuhum. Waɗanda suka yi imani sai kuma zuriyarsu suka bi su akan wannan imanin, Allah ce to za mu haɗa su gaba ke ɗaya a guri guda. Amma daga lokacin da kai imani sai kuma zuriyarka ta kauce, to kuma su za su tafi wani waje daban, kai kuma ka tafi wani waje daban. Amma abin da ake kwaɗayi shine a ce da kai da 'ya'yanka da danginka da kakanninka a ce kun haɗa a cikin aljanna firdausul a'la. Babu wanda baya kwaɗayin wannan. Amma kada ku manta, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma wala tadru waziratun wizra ukhra, ba mai ɗaukan laifin wani. Manzon Allah sai mai faɗa wata magana yake cewa man babba bihi amaluhu lam yusri bihi mai nasabuhu. Duk mutumin da aikinsa ya dakire shi bai gaggawa da shi ba, to zuriyarsa da nasabarsa ba za ta kai shi wannan gacin ta gaggawa ba. Da haka ni dan wane ne, ni babana malami ne, ni babana fito daga gidan kaza, ni kakana shine wane, wannan baya cetonka a gaban Allah. Amma abin da zai cece ka gaban Allah shine kalimatu mai la ilaha illallah, ka faɗe ta kuma ka yi aiki da ita. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam duk da waɗannan maganganu suka faɗa ya tausaya ai, domin annabin Allah yana da tausayi. Allah ya faɗa mana yadda manzon Allah yake da tausayi, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina min rahufur rahim. Allah ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tausayi da kuma rahama wanda yake da shi ga ma'abota biyayya gare shi. To haka ma duk annabawan Allah tabaraka wa ta'ala akwai wannan ra'afa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a zuciyarsu. Annabi Yusuf ya ji tausayi, to amma kuma idan aka biye wa ta tausayi ba za a cimma wani burin ba. To shi kuma buri idan ya zama na alheri ya kasance tausayi zai iya daƙira wannan abin alherin da ake so a cimma, to sai a aje ta. Shi yasa lokacin da mutum ya yi sata ake yanke masa hannu, idan ya yi zina sai a masa bulala, in ya yi ƙazafi sai a yi masa bulala. Mai Allah yake cewa wala ta'khudhukum bihima ra'afa fi dinillahi. Wannan tausayin kar ya kama ku, wannan sassaucin ku haƙura duk da cewar akwai shi, amma ana dannewa ne domin a cimma mai maslaha ta addini da rayuwa. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ya ji maganganunsu suna buƙatar a samu a yi musanyi, a ɗauki wani maimakonsa. Ƙala sai yake cewa ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Ƙala sai ce ma'azallah, A Hausa barin faɗa muku fasara, Allah kiyaye. Ina ganin ta fi dacewa a kalmar mu ta Hausa. Allah ya sauke. Abu ne da ba zai yiwu ba. Ina neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan. Ba zai yiwu ba. Anna aku za a ce mun kama wani wanda daban ne. A'a, illa man wajadna mata'ana indahu, sai wanda muka samu kayan masarufin mu a wurinsu. Ita ce shari'a ta ce shi mu kama shi, amma ba ku ba. Duk da addini ya yarda da hamala, amma ba a yin hamala akan zunubin da aka aikata a kansa. Addini ya yarda da hamala, ya kuma yarda da hawala. Akwai wani yanayi wanda ana bin wane bashi, to za ka iya cewa ka ɗauke masa. Ga shari'a wannan bashin ta sauka kansa, ta koma kanka. Kuma duk yadda za a yi ba a ƙara tambayar wancan, sai dai a zo a tambaye ka. To wannan ita shari'a ta yarda da shi, wanda za ka zo ka ɗaura a kanka. Amma kuma in kun duba irin wannan, wata aba ce wanda kake ɗaukar wani abin da ba laifi ba ne, domin cin bashi ya halatta a shari'a. Kan nan kuma ɗan adam yana iya samun tasgaro a rayuwarsa na biyan bashi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zargi kawai wanda yake da damar biya ne ya ƙi biya, shi ne yake cikin matsala. Ya ce matsalar gani zulumun, mutumin da yake da wadata ya danne ya ƙi biyan bashi, to wannan zalunci ne. Amma kuma mutum yana iya cin bashi ya zan baya iya biya saboda rashin abin da zai biya ɗin. Kuma ana mura'a ta haƙƙin wanda ya ɗauki dukiyar ya bayar, domin shi ma yana da buƙata. Shi kuma wancan ta kai shi wani irin yanayi da ba zai iya biyan wannan dukiyar ba. To a lokacin shari'a ta yadda a samu abin da muke kira hamala. Wani ya zo ya ce da Allah ku ƙyale shi, na ɗauki. To mutumin da ya ɗauke wannan bashin da take kan wani ya mayar da ita kansa, shari'a har ta halatta masa in ya gaza biya je ya bara. Shi ne zuwa cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewar ita bara ba ta halatta sai ga mutane guda uku. A ciki sai ce man tahammala hamala, wanda ya ɗauke wa wani bashi ya ɗaura a kansa, sai kuma ya nema ya rasa. Gashi ya ɗauke wa wancan bashi, bi ma'ana ya nemi wancan ya samu sassauci a rayuwarsa na bala'i, wannan kuma ya samu sauƙi na abiya shi, sai kuma ya rasa. Ita shari'a ta ba shi dama ya fita ya je ya nema, ya to masallaci ko ya tara gungun jama'a ya roƙa ya ce jama'a ina cikin taskura tashin hankali, na ɗauki bashin wani amma kuma wani abu ya faru, yau ba ni da kuɗin da zan biya, don Allah a taimaka in biya. Su kuma al'umma sai su tattaro kowa ya taimaka, don shi ma taimako ya yi, su ma al'umma sai su taimaka masa akan taimakonsa, sai a bashi sai ya biya. Daga nan kuma sai a ce sai a sami imsaki, sai ya kame, ba a so kuma wannan ya ci gaba da zama sana'arsa. To don ku fahimci yadda hamala take da mahimmanci. Amma idan ya zama cewar kuma laifi ne ɗan adam ya aikata, kamar wata mata da ta nemi wani ya sumbace, da ya nemi wata mata ta sumbace shi ya ƙi yadda, wasu suka zo suka same ta suka ce ki je ki sumbace shi, mu kuma zunubin na kanmu. Kaga wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Zunubi baya kan kowa, yana kanka da ka aikata abin da yake shine zunubi din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. To kala ke cewa ma'azallah, ya ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda. Ba mu kama kowa, a ce ba mu kama kowa sai wanda muka samu dukiyar mu a wurinsa. Abin tsari ne, suna neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, a ce su kama wani da laifin abin da ba shi ya aikata ba. Ya ce mu ba ma yi, in muka haka aikata haka, inna to mu izan a wannan lokaci la zalimuna, mun zama azzalimai. In muka haka ai mun yi zalunci. Shi kuma zalunci bai dace da shugaba ba. Ai shugaba baya zalunci. Idan kuma shugaba ya yi zalunci, Allah Tabaraka wa ta'ala baya barinsa. Kuna jin maganganu na malamai da suka shuɗe a baya. Abdullahi Gwanduma yana faɗa, ya ce wallahi daula da kuke ta kallo ko ta musulma ce tana rushewa idan ta yi zalunci. Shi zalunci ba abin da ake so ba ne. Da haka suka ce in muka haka mun yi zalunci, to me zai faru nan gaba? Yanzu dai sun tabbatar babu yanda za a yi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya miƙa Bilyaminu, ba zai miƙa shi ba.
Yanzu menene ya rage? Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa:
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Falan mastai asu minhu, yayin da suka yanke ƙauna daga wajen Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, cewar zai yadda ya miƙa musu shi Bilyaminu, ko kuma a yi musanye ya karɓi wani daga cikinsu, ya kuma ɗauki annabi, ya kuma ɗauki Bilyaminu ya miƙa musu. Suka tabbatar hakan ba za ta yiwu ba. To kuma yanzu sai a tattauna. Shi yasa ita rayuwa ai tattaunawa ake yi. Daga lokacin da al'umma ta zan ba ta tattaunawa, to ba ta da mafita. Shine Allah yake cewa khalasu najiyan, sai suka ware suka tattauna, suka ware suka yi mitin a tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabu, ya zan mutum wanda duk al'amarinsa sallallahu alaihi wasallama ai shawara yake nema, tattaunawa yake yi. Tattaunawa kadai wacce shari'a ba ta yarda da shi ba ita ce tattaunawa akan kafirci. Allah yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum, ai da yawa daga cikin tattaunawar da mutane suke yi babu alheri a cikinta, illa man amara bi sadaka, sai wanda ya umarni da yin sadaka, au ma'rufin, ko kuma abin da shari'a ta yarda da shi, au islahin bainan nas, ko kuma ya kasance tattaunawa ne aka yi domin a kawo wani sulhu da maslaha tsakanin al'umma. Wannan tattaunawa shi kuma shari'a ta yarda da shi. Amma kuma musulmi wa amurhu, in ji Allah ya ce shura me bainahu, su al'amarin su zaunawa ake sai a yi shawara a tattauna. Dan adam baya miƙe hannunsa sama ya ce shi ra'ayinsa ya ishe shi. A'a, Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shawirhum fil amri, cikin al'amari ka nemi shawararsu, tattaunawa ake. To su ma da wannan abin ya zo khalasu najiya, sai suka ware suka tattauna tsakaninsu, kamar yadda wancan karan suka tattauna suka ce ga yadda za su yi da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ai cikin tattaunawarsu shawarar da da suka kawo shine uku tulume Yusuf, mu kashe Annabi Yusuf kam mu huta. Wannan cikin tattaunawar ne sai aka samu wasu suka furta wa'annan kalmomin, amma shi babban su ne ce a'a, ba za a kashe Yusuf ba, mu dai jefa shi cikin wata rijiya kawai, abin da dai ake buƙata kawai ya zama mahaifinmu baya ganin Annabi Yusuf. In aka yi hakan su suna kallon yanzu za su zama suna da fuska a wurinsa, tun da yanzu babu Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Amma suka kasa fahimtar cewar ƙaunar da yake wa Yusuf ba fifita Yusuf yake a kansu ba, yana yi wa Yusuf ƙauna ne akan nagartar Yusuf alaihi salatu wasalam. Ko da Yusuf na nan, inda za su samar da irin wannan nagartar, to za su samu abin da Yusuf ya samu, ko bai kai ba za su iya kaiwa kusa da shi. To shi sa bayan tafiyar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wannan buƙatar tasa har yanzu babu ita, sai kuma al'amarin ya koma kan Bilyaminu. Shi yasa ɗan adam kafin ya ɗauki mataki ya tabbatar da cewa shin wannan matakin nasa matakin zai kai shi ga gaci ko ba zai kai shi ba, akwai alheri a wannan matakin, akwai riba a cikinta ko kuma babu riba. To da haka dai a ƙarshe suka yi cimma matsaya na cewar su jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya. To wannan ma shi ma suka koma khalasu na jiya, sai suka ware wajen tattaunawa. In ji Allah tabaraka wa ta'ala, ƙala kabiru, babban su gaba ɗaya, wanda shine babban su, shine babban yayansu, sai ce da su alam ta'lamu, cikin bayanin tattaunawar ya ce ba ku da masaniya, ba ku da masaniya anna abaku, cewa babanku kafin ku zo wannan gurin kada akhadha alaikum mawthiqan min Allah, ya riƙe alƙawari daga gurinku, daga wurin Allah, sai da ya sa gaba ɗayan ku kuka rantse, kun rantse da Allah tabaraka wa ta'ala, abin da kuka rantse da shi cewar za ku taho da shi illa ayyu hada bikum. To ai yanzu ƙarfin ku bai ƙare ba, domin akwai hanyoyi Ko ku sato Yusuf, ai za a iya sato shi. Biya da Yusuf Bilyamin kai, ko ku sato Bilyamin, ai za ku iya yi. Ko kuma a'a, ku je ku karɓo shi da ƙarfin me tsiya, a har yanzu ƙarfin ku bai ƙare ba. Kenan har yanzu ba ku iya cewa da mahaifinku cewar fa abin ya fi ƙarfinku. Da haka alkawarin da muka ɗauka daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, mu tsaya a kansa sai mun ga ƙarshen ta. Ya ce kada ku manta wa min qabalu, tun fa gabanin ma farradun fi Yusuf, abinda kuka yi sakaci, kuka wuce gona da iri, kuka yi abin da bai dace ba kan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Kun san abin da ya faru kan Yusuf. Ga abin da ya faru ga Yusuf alaihi salatu wasalam, mun salwantar da shi, yanzu ba mu san inda yake ba, yana duniya baya duniya, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Muka koma muka yi mahaifin mu ƙarya, ma'arufi ne kun sani. Kuma yanzu gashi wannan mun ɗauki alkawari, yanzu mu kuma komawa mu ce da mahaifinmu yanzu babu shi. Ina tunani yake da hankali? Ya ce falan abraha al'arba, ba zan bar wannan ƙasar ba, yana nan a Misira daram, hatta ya azana li abi, sai babana man izini da kansa, in shi ne ya ce da ni in taho ya yafe, ya ce wallahi zan taho. Kaga a yanzu wannan irin tunanin nasu na da da suke da shi na cutar da wani ya fara ne yin ƙasa. To kuma me ya faru? Saboda irin mu'amalar da mahaifinsu ya musu. Kaga duk da abin da suka yi, suka kuma nemi Bilyamin, ya ce babu komai, ya sallama masa Bilyamin, ya ce ku ce da shi, amma ku ɗauki alkawari ni da ku tsakanina da Allah, tsakaninku da Allah, cewar wannan abin da kuka tafi da shi, shi annabi shi Bilyaminu, za ku dawo min da shi. Kuma suka ɗauka. To yanzu babban kunya ta fara kama shi, ya fara jin nauyi. Sai ya ce wallahi falan abrah al-arda, ya ce wallahi ba na barin wannan garin hatta ya azana li abi, sai babana ya min izini, au ya hukuma Allahu li, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya wani hukunci gare ni. Menene hukuncin? Ko cikin hukuncin Allah in yi yaƙi a kashe, ko in je in sato shi, ko kuma in tsaya in sa su a gaba in dame su har a bani shi, ko kuma babana da kansa ya ce in dawo. Yanzu kaga wannan ya nema wa kansa ne mafita. Amma ku gane, ba za a cimma wannan ba sai an sanar da mahaifinsa abin da ya faru. Domin dole a gaya mahaifinsu ga fa abin da ya faru, ga dalilin da yasa aka samu daƙirewa ba a taho ba, ga kuma duk abubuwan da ya faru, kuma ni fa ina nan garin, ba da barin garin sai dai in bar garin da ni da Bilyaminu na farko kenan, ko kuma in karɓo shi, ko kuma garin karɓo shi a kashe, ko kuma a'a ni ma a kama nan, ya zama dai cewar an tafi. Wannan shine maganar babansu ya faɗa. Wa huwa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, khairul hakimin, duk a cikin masu hukunci babu wanda yake Allah Tabaraka wa ta'ala iya hukunci. Ba mamaki wani abu zai faru, ba mamaki ta wata hanyar sai in ga Bilyamin in taho da shi, ko kuma wani abu ya faru wanda ni zan samu sauƙi a rayuwata. Amma ga saƙonsa ga sauran 'yan uwan nasa, sai yake cewa da su:
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Irji'u ila abikum, yace ku koma gurin mahaifinku. Yana gaya sauran, shi dai ba inda za shi, yana nan a garin Misira. Yace amma ku irji'u ila abikum, ku koma gurin mahaifinku, ku ba shi labari, report na abin da ya faru a nan gurin, ku je ku gaya mara. Ba a shiru. Duk waɗannan abubuwa tattaunawa ce ta jawo shi. An zauna an tattauna, ba kawai kowace ɗan adam ya zama yana yin abu ɗaiɗaiku ba, wannan ya je ya ɗaiɗaikunsa, wannan tunaninsa ya bashi abu yayi, wancan tunaninsa ya bashi abu yayi. A'a, sai da aka zauna, Allah ce khalasu me najiya, tattaunawa aka. Kar ka tsaya akan ra'ayinka kai, dukkan ra'ayinka kar ka tsaya akan ta kai kaɗai, ka nemi shawara. Akwai wanda yake ƙasa da kai, wallahi yana da abin da zai warware ma matsalarka kuma ta magana. Akwai wanda ka rena, akwai wani lokaci wanda yake maka gadi ko kuma wanda yake maka shara a gidanka.
Ko kuma wani mutum wanda kake kallo bai isa ba, wallahi za ka yi waye gari ya zama shi ne zai warware maka matsalarka ta hanyar shawarwari da zai baka duk duniya kuma ba za ka samu irinta ba. Shi yasa mai ta'alimi ke cewa akwai rajulun, akwai nisfu rajulun, akwai lashai. Icin aka ce mutum rajulun ne, cikakken mutum kenan, ka zama namiji, shine ɗan adam ɗin da yana da ra'ayin ne, yana da ra'ayi mai kyau, kuma ra'ayinsa sadid, ra'ayi ne mai ƙarfi mai daidai, ya san abin da yake yi, yana da ilimi, yana da kaifin hankali, yana da basira, amma duk da haka bai taɓa ɗaukar mataki ba sai ya nemi shawara. Ya ce wannan shi ake kira rajulun, kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah yakan nemi shawara, ya nemi shawarar mutane da dama cikin sahabbansa, ya zauna a gida an tattauna, wasu shawarwarin ma matansa ne suka bashi, kuma aka yi amfani da su, kuma aka samu natija mai kyau a shari'a. Na biyu akwai nisfu rajulun, akwai rabin mutum. In aka ce da ku rabin mutum an samu matsala. Shi kuma yana da ra'ayi sadidi, in ji mai ta'alimi, ra'ayi ne yake da shi mai kaifi, ya san abin da yake yi, amma kuma abin mamaki baya neman shawara. Shi kawai gani yake ra'ayinsa ya isan mar. Akwai kuma lashai. Lashai shi ne ba akan komai yake ba. Shi lashai ba kowa ba ne, ba komai ba ne shi. Shi ba ra'ayin mai kyau kuma ba neman shawarar kowa. To amma abin da ake buƙata kan mumuni shine a zauna dai a tattauna. In za a ɗauki mataki a tattauna. Ban ce da ku komai ba, akwai abubuwan da baya buƙatar tattaunawa. Akwai abubuwan da kake buƙatar ka ɗauki mataki cikin minti guda. Akwai abin da kake buƙatar ka ɗauki mataki cikin seconds kaɗan. Domin wani abu ne ya faru kuma yanzu yanzu na dole kai wani abu. To wannan kuma daban. Amma kuma akwai abubuwan da yake buƙatar a tattauna, a cimma matsaya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Ya ce irji'u ila abikum, ku koma gurin mahaifinku, ku faɗa masa result, sakamakon tattaunawar da muka yi. Faƙulu, ku ce da mahaifinku, ya abana, ku ce ya babanmu. Kaga kira ne na mutunci ko? Ku je gurin baba, ku zauna ku mutunta kiransa, ku ce ya abana, ya babanmu. Bai ce kawai ku je gurin babanku ku ce da shi kaza ba. A'a, domin daga lokacin da kake so ka kawo mutum labari mara daɗi, to kuma ba a zuwa gurinsa me kai tsaye, sai a zo gurinsa a kwantar da me kai, a kwantar da hankali, a faɗi magana wacce ɗan adam ɗin me zai iya fahimta a wannan lokacin. Ya ce idan kun je gurinsa sai ku ce ya abana, ya babanmu. Farko mai za ku ce da shi? Ku ce inna ibnaka saraka, ɗanka ya yi sata. Haka aka gaya mana. Wa ma shahidna, amma mu wallahi ba mu shaida lokacin da ya ɗauki abin ba, illa bi ma alimna, sai abin da muka sani. Mu dai mun ga an buɗe kaya, an fitar da wannan abar da aka zargi ya sata daga cikin kayansa. Wannan ita ce kuma shaida ta shari'a ta gaskiya. Shi yasa an taɓa tambayar wani cikin sahabbai, aka ce an samu wani ya sha giya, ya ce shi bai gani ba. Baka gan shi ya sha giya bai ce bai gan shi ya sha giya ba. Ci to kai mai ka gani? Ce na ga ya aman giya. Aman giya ya ce ita yi. To ya sha giya? Ce shi bai sha giya wurinsu ba, bai gani ba. To irin wannan shaida shi ake so. Kaga ya faɗi iya abin da me ya sani. Baya fitowa ya zo ya ce da kai wane ya sha giya saboda mujirizin ya yi ame ya yi aman giya. A'a, shi dai ya ga ya aman giya, amma ya sha giya bai da shaida aka. Sai suke cewa ma shahidna, mu ba mu shaida komai ba illa face bi ma alimna, ga abin da muka sani. Mu dai mun ga wani abu a gabanmu, mu dai ba mu ga ya sata ba, amma an ce ya sata, haka aka ce. Kuma akan wannan aka ɗauki hukunci a kansa, hukuncin da baba kai ka san shi. Domin duk mutumin da ya sata, shi Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam ya sani a shari'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yana zama bawa ne ga waɗanda ya wa mai sata, haka dokar take. To kaga an zo masa da bayani wanda zai iya mai gamsuwa da dalilin da ya faru. To amma kuma akwai matsala, shine sun taɓa yin ba daidai ba a baya. Shi sa daga lokacin da ka yi wa kanka rauni, Na ɗabi'a. Malam, raunin yana banka wani lokacin har mutuwa. Daga lokacin da ka sake ka taɓa ƙarya a duniya, to yana da wahala ka faɗi magana kuma kai tsaye a gaskata ka. Shi yasa a tsari na malaman hadisi, idan aka ce wane ya taɓa ƙarya, har abada ba a ƙara karɓar hadisinsa. Domin tun da ya taɓa yi, ba za kuma mu amince cewa ba zai ƙara yi ba. Sai a ce to shi kuma hadisinsa ba ma da'ifin hadisi ake cewa ba, sai a ce hadisinsa maudu'i ne, hadisi ne da ake ɗauka a aje, ba za a amfani ma da shi ba kwata-kwata. Ba a kafa hujja da hadisin, ba kuma a yi amfani da shi domin a ƙarfafi wani hadisin wanda ake da raunin hadda a cikinsa, ko kuma hadisi da aka samu wanda yake mutsaribi ne, a ce bari a ɗauko wannan a ƙarfafa ko za a iya tada hadisi ya ƙarfi. A'a, dalili shine a cikin ruwatul hadis ɗin an samu wani ɗan adam wanda ya taɓa yin mai ƙarya ko so ɗaya ne. To waɗannan abubuwa shine abin da ake buƙata a rayuwa. Shi yasa ƙoƙari ake kullum ita wannan gaskiyar ta fito fili. Shi yasa daga lokacin da za ka yi shaida, za ka iya ba da shaida kuma ya zama sanadiyar yin ƙaryarka. Shi yasa in za ka ba da shaida, ka ba da iya abin da me ka shaida ka gani. A'a, kaga an biyo ɓarawo, wani ya sata? A'a, ni dai na ga ana ta bin mutum a guji, yana gudu ana bin shi. Akwai kaya a hannunsa? Eh, na ga wani kaya a hannunsa. To kayan satowa ya? Wallahi ban sani. Iya abin da ka sani ke. Wane ya yi zina da wance? Wallahi ni dai ban sani ba. To me ka gani? Na dai gan shi da shi da wance a kwance, sun sa mayafi me sun rufe junansu. To zina suke? Wallahi ni ban gani ba. Iya abin da na gani kenan, sun rufe kansu. Rara suke na ce na sun rufe kansu. Ba sani ba. To shi sa malamai suka ce ko shaidar zina da ake yi, sai ka ga turmi taɓarya a cikin me turmi, ka ga daidai, sai ka kalli azzakarinsa ka tabbatar ya shiga cikin farjinta kafin ka fito ka ba da shaida cewa lalle wane ya sadu da wa da wanci. Amma idan idanunka bai ga wannan ba, ka kama bakinka me ka yi shuru, ka faɗi iya abin da ka gani, shine shari'a. Daga lokacin da ka faɗi wata kalma wacce ta zama ƙari ne akan abin da ka gani, yanzu ka shiga cikin jumlar maƙaryata, domin ka faɗi abin da kai me baka gan shi ba. Faɗin abin da baka gani ba kuma ƙarya ce, kuma daga nan a shari'a an daina karɓar shaidarka. Allah ya saka mazajen da suka shuɗe a baya. Faƙulu ya abana inna ibnaka saraka, ɗanka fa yayi sata, wa ma shahidna, mu ba mu shaida komai ba, illa bima alimna, sai abin da muka sani, wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Wallahi mu game da gaibi dai, abin da ya ɓuya gare mu shine gaibi, abin da ya ɓuya gare mu wanda mu ba mu gani ba, mu ba masu kiyaye shi ba ne. Lokacin da ya ɗauka ba mu gani ba, me ya faru a gurin wallahi ba mu gani ba, amma akwai abin da muka gani. Amma abin da ya ɓuya gare mu wanda aka yi ba nan, wannan ba mu gan shi ba. Ku faɗa babanku wannan. Wannan kaɗai baya zama hujja sai kun kafa shaida. Tunda a yanzu da can inda da ne kafin ku yi wancan ƙaryar kuka faɗa babanku wannan ya yarda. To amma wancan karan kun zo da wata ƙarya wanda duk mutumin da ke da hankali ya san ƙarya ce. Kun san idan mutum ya tashi yin ƙarya, a cikin ƙaryar zai gaya wa mutane dalilan da ya sa maganarsa ƙarya ce. Kai kuma za ka ɗauka kawai magana kake mai kyau, amma a cikin maganganunka kana fito da dalilai na shari'a da mai hankali da ilimi zai gano cewar magana ka ƙarya ce. Duk iya magana ka kuwa. Shi yasa wani abin da kai tsakaninka da kai ɗin ka fito kana kallon babu wanda ya sani, wallahi a cikin jikinka, idanunka, kunnuwanka, gashin jikinka, yanayin maganarka, yanayin tafiyarka tana gaya wa ma'abota ilimi mai ka aikata, kuma ba kowa a gurin.
Shi yasa lokacin da ka zo da bakin ciki kana zuwa gaban jama'a, ai zaka ji an faɗa maka wata magana ce da kamala, me yake damun ka ne? Ka gaya mutane wani abu na damun ka, amma kai ka gaya mutane, jikinka ya faɗa musu. Idan kana ka zo da farin ciki, duk da baka yi dariya ba, in sun kalli fuskar ka sai ce kai wani da alama ta yi kyau. Kai kuma lokacin za ka ɗan yi murmushi ka ce kai bari kawai, ai abin malam sai dai mun ware. Irin kana jin daɗin abu. To kenan a yanayi na rayuwarka kaf yana gaya wa wani waye kai. Sai dai wannan wala Allah baya zama hujja ta shari'a da za a kama ka da laifi, sai an samu hujja ta zahiri, su ne shaidu, ko kuma aka samu wani itirafi daga bakinka, kai ka fito ka ce na aikata kaza. Shi itirafi kuma kanka take karewa kai kadai, ba waninka ba. Shi sa idan aka kama ku ku biyu kuka aikata laifi, sai ka zo ka ce salamu alaikum, gaskiya tsakani da Allah wannan laifin da ni da wani mun aikata, wallahi mun yi abu. To ita kuma shari'a kai ka aikata tunda ka yi itirafi, shi kuma wancan bai aikata ba domin kai ka ce yayi. Allah tare da ni? Yawwa, yanzu kuma kai ne ka ce yayi, shi bai ce yayi ba, kai kuma za ka kawo hujjoji na shari'a da ya tabbatar da cewa wannan mutumin me ya aikata wannan laifin. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Ba ta tsaya iya nan gurin ba, ya ce to tun da ko kun taɓa yi wa mahaifinku ƙarya, kun yi abin da bai dace ba, iya wannan magana ku ba ta zama hujja, sai kun nemi kuma wata shaida wadda za ta tabbatar da maganar ku. Sai ke cewa was'alil ƙarya.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Ya ce was'alil ƙaryatan lati kunna fiha, wallahi ka tambayi alƙarya da muke cikinta. Menene was'al ƙarya? Shine was'al ahlal qaryati allati kunna fiha, mutanen alƙarya da muke cikin ta garin Misra, ka tambaye su, ka gaya babanmu ku ce da Allah ya je ya tambaya, ya je ya bincike, ya je ya bincike wannan abin ya faru, wannan ba irin na baya ba ne. Duk da har yanzu ba su ce da su, ba su gaya babansu fa cewar Annabi Yusuf fa ba su kashe shi ba, ba su faɗa ba. To amma kuga cikin maganganu wanda shi babban nasa yake cewa min qabli ma farradun me fi Yusuf, ya ce bayan kun riga kun yi abin da kuka aikata na rashin gaskiya akan Yusuf, ko kun sani magana ta fara me fitowa. Ita haka magana take. Shi sa wallahi in kana so ka zauna lafiya malam, ka tabbatar hannunka kuɓatacce ne malam. Wallahi in ka aikata kwama cala ko ka cutar da wani ko kai wa wani ƙarya, ka dinka zama da wannan bala'in da fitina a rayuwarka har ƙarshen take. Yau ta kubce, yau ta yi can gurin, yau ka yi ƙoƙari kai kanikanci, gobe kai kanikancin gyara ta, gobe ka yi nan gurin, haka za ka yi ta yi har ta bayyana. Amma daga lokacin da hannayenka babu jini a ciki, babu zalunci, babu cutar da mutum, za ka yi tafiya a rayuwarka cikin nutsuwa, sai ka shiga wa ibadur rahmanin ladina yamshuna ala ardi hauna. Haka za ka dinka tafiya hankalinka kwance, kuma ba ka da wahalar kare kanka domin kana kan gaskiya. Ita gaskiya kayi kaza ban yi ba, gaskiya ce ka faɗa shi kenan, kayi kaza na yi, ba na jin kunyar abin da na domin ba laifi ba ne. Amma daga lokacin da kake ƙoƙarin ka kare wani abu waɗanda yake hujjoji na hankali da ilimi da shari'a yana nuni akan saɓaninta, kai kuma kana so ka tabbatar da ta, ka shiga cikin wahala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Ya ce wasu alƙarya, ku tambayi ma'abota alƙarya allati kunna fiha, wanda muke cikinta, cikin garin Misra kenan, a tambaye su wal'ir da kuma wannan fatake allati aqbalna fiha, wanda muka dawo tare da su, domin lokacin da 'yan uwan za su dawo ai ba su kaɗai ba ne, akwai tawaga ta jama'a ta fatake da suka je garin Misra, aka je aka yi wannan kasuwancin aka dawo. Wannan tawaga dan Allah a tambaye su. Suka ci a tambayi mahaifin, domin shi mahaifin ya ba da ya fahimci cewar lalle lalle wannan karan gaskiya suka yi, duk da wancan karan su da kansa suka ci, su da kansa suke cewa wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna me Sadiqin sun sallama don ba su da gaskiya, suka ce mun kuma san ba za ka amince mana ba ko da muna da gaskiya. To ba su ma da ita. To yanzu kuma ƙoƙari suke su tabbatar da gaskiya su, kuma suna da gaskiya yanzu. To shi yasa rashin gaskiya na da illa mana, in ka yi shi yana maka illa. To daga cikin illar da yake musu yanzu ƙoƙari suke su tabbatar da gaskiyarsu, suna da gaskiya amma abin ya gagara. Ya ce ku tambaye su wal'ir da kuma wa'annan tawaga allati aqbalna, wanda muka dawo muka juyo fiha a cikinta, wallahi wa inna la sadiqun, mu ɗin nan masu gaskiya ne wallahi. Ana ku tunanin baban sai ya yarda su? A'a, ita hankali da shari'a bata ce yarda da su ba, ai kun taba yi kuma yanzu an yi irin abin daidai? A'a. Shi yasa hukunci da kuke ta kallo a duniya kam ba maganar wai kana da gaskiya kaɗai ba, idan shari'a ta kama ka da laifi sunan ka mai laifi. Ya kasance ba a yi azarbaɓi ba, ba a yi zalunci ba, ba a kuma wuce gona da me da iri ba, amma dalilai na shari'a sun tabbatar da laifinka, shikenan. A wurin Allah ma za a ce da kai an yi ma daidai da aka yanke maka hukunci, amma ba ka da laifi tun da baka aikata ba. To kenan za a iya zuwa wallahi ba kai laifin komai ba, amma idan ka zo da wasu dalilai waɗanda suke nuni akan laifin kame kayi, shikenan ya za ka yi? Ta kama gare ka. Allah ya raba mu da wannan bala'in. Allah ya raba mu da bala'i. Akwai wani bawan Allah, ku yi haƙuri, ina so ba ku labarin da Allah kada ya sa mutum ya taka sawun mai barawo. Wani dattijo ne, dattijan ana zuwa ana masa ba haya a inda yake ɗan kiwon shanunsa, ya ɗan masa ɗan garki. To ran nan sai ya ga abin ya yawa, sai ya zo da toci da sai ya ɓuya, ya ce to yau insha Allah sai ya kama mai wannan da yake masa ba haya. To kuma sai ga wani bawan Allah ya zo, yana zuwa sai ya tsugunna, shi kuma ba ba haya ba bawali yayi. Yana cikin bawalin sai wannan dattijin sai ya haska shi da tocin, ya ce yauwa na kama ka, dama kai kake zuwa kake mun me ba haya guri. Ya ce wala ba haya fitsari, ya ce ba haya ne. Kafin mutane suka taru, kun san me ya faru? Inda mutumin ya tsugunna daidai an yi sabon ba haya na yanzu yanzu nan. Mutumin ya daga ya haska shi fuskarsa, sai kuma ya haska mai ba haya. Duk mutane in suka zo sai a haska fuskarsa, sai a haska ba haya, sai mutane su kalle ce da kai, amma malam da girman ka baka kyauta ba. Kaga yanzu wannan babu yadda za a yi mai ya fita, shi yayi. To kuma baka zargin tsohon nan ka ce tsohon ya masa mai ƙarya, domin na farko ne ya zo gurin, na biyu ya mai ya tsugunna, na uku ya kwaɓe mai wandansa. Kuma abin mamaki kuma ga ba haya a gurin. Wa ya isa ya ce wannan ba haya ba ba haya ba ne? Wa ya isa ya ce ba wancan ba ne ya yi? To kuma misali sai aka yanke masa hukunci na shari'a akan ya yi ba haya a gurin, an zalunce shi? A'a, ba wanda ya zalunce shi, sai da dukkanin abebaɗe na shari'a yana nuni zuwa mai gare shi, kuma aka yanke masa hukunci na adalci. Sai dai shi a wurin Allah ba shi da mai da laifi, kuma waɗanda suka yanke musu hukunci su ma ba su da mai laifi. Allah Ubangiji kada ya sa mu taka sawun barawo. Allah mana jagoranci. Anan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 83 a cikin suratul Yusuf. Allah mana jagoranci.
Ya ce tambaya ta a nan shine, ana iya yi ma wanda ba musulmi sallama ba, kamar yadda yake a cikin Suratul Furqan aya na 63, wa ibadur Rahman?
Ya ƙara sata. Da aka ce wai za ka ɗaba humul jahiluna qalu me? Ai wannan ba sallama bace, salama shine suna neman zaman lafiya ne. Idan aka nemi su da tashin hankali suna yi. Baya halatta wanda ba musulmi ba a yi masa sallama, baya halatta. Idan mutum ba musulmi ba ne ba a yi masa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ka fara wa da Yahuda da Nasara da sallama, ba a yi. Sai dai idan suna tare da musulmi, ko da su 1000 ne wayanda ba musulman ba, amma kuma suna tare da musulmi ƙwaya ɗaya, to ana iya yin sallama.
Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan mutum musulmi guda ɗaya ya daga ɗauke musu. Amma idan ba musulmi ba ne, ba a fara yi musu sallama. Wannan dai shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya sa mu gane.
Amin, amin. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah yanzu kai mana magana akan bashi. Ya ce dama ina son tambaya wacce hadira ake yi domin a samu damar biyan bashi. Sannan malam a taya ni da addu'a Allah ya bani abin da zan biya bashi.
Allah zai baka. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisi ne ingantacce, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Duk mutumin da ya karɓi bashin mutane da niyyar zai biya, Allah zai biya masa. Wa man akhadhaha, wanda kuma ya riki bashin mutane ya ci bashi, yuridu itlafaha, yana son ya bata ta, atlafahu Allah, sai Allah ya lalata shi. Da haka in dai ka ci bashi da niyyar ne biya, insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah zai hore maka. Kan nan idan ka rasa bashi, to akwai kuma wani abu daban. Ku gane, bashi yana iya hana mutum shiga aljanna, sai an biya a ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farko farko idan mutum ya mutu yakan yi kira ya ce ana bin shi bashi. In aka ce ana bin shi, sai ce to hal tarakal wafa, ya mutu ya bar abin da zai biya masa bashi? Idan ya mutu sai ce to shikenan, ya mutum sallah. Idan babu wani, idan bai mutu ya bar abin da zai biya masa bashi ba, to sai dai a jira hamala in akwai wanda zai ɗauke masa. Idan babu, manzala ce ku ya dan uwanku sallah. Sai da aka samu arziki, musulunci, garin musulunci ya sami yalwa, musulunci ya ɗaukaka, manzo Allah sai muke cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim wa man taraka dainan fa alayya wa man taraka malan fali warasatihi. Yace na fi mumuni cancanta a karan kansa, duk wanda ya bar bashi na wani ni zan biya, wanda ya mutu ya bar dukiya kuma ya je magadansa su gada. Sai kasance duk wanda ya mutu ya bar bashi, sai manzon Allah a asusun gwamnati sai a biya masa ka baki ɗaya bashinsa. To abin da ake buƙata, yakan tambaya hal tarakal wafa, ya bar abin da zai biya masa bashi. Yanzu dai ba manzon Allah, babu kuma wanda zai biya maka bashi a hukumanci. Wanda suka rage shi ne abin da ka mutu ka bari ko abin da ka biya kana raye, su ma suka fi cancanta. Mafiya akasarin yaran da ake samu yanzu ma bashin ba za su biya ma ba, za su yi ta buku su ce ba su yadda ba, su kuɗin shi yake gabansu. Wani lokacin sai an yi musu dole, wani lokacin sai sun yi rikici, ko su ma sun daina magana da waɗanda suka ce sai an biya mahaifinsu bashinsa. To abin da shari'a ta sani shine duk bashin da ka ci, in dai ka bar wafa'i, ka bar wani abu na dukiya wanda in an saida zai iya biya maka ne bashi, baka cikin wannan fitinar. Domin ana raba gadon mutum ne ba'adal wasiya da kuma addini, sai an cire bashi sai kuma an cire wasici, abin da ya ragu shi ake raban gado. Don haka kada ka ci bashin da ka san ba ka da dukiyar da za ta biya maka mai bashin bayan mutuwarka, ko gida ne ko sauransu. Amma dai a ci gaba da addu'a, in Allah da Allah zai biya maka bashinka, kuma in dai ka karɓa da niyyar zaka mai biya, Allah zai hore ma. A cikin karatu na karanta muku hadisi da ke cewa matsalul ganimi zulmun, daƙirewa ka ƙi biyan bashi kana da arziki shi kuma zalunci. Da Allah mutane su guji wannan. Kana da kuɗin biya ka ce a'a ka bari dai sai gobe ko kuma sai abin nan, ko bari in ta juya kuɗin bacin lokacin biyan bashin ne yayi. Wannan zalunci ne, shari'a ba ta san haka. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ya ce malam na kasance ne na bige wani mutum ina tafiya a mota, su kuma suna kan mashin. Ya ce mutumin ya samu karaya, muka je asibiti aka yanke mun kuɗin da zan biya. Ya ce bayan wata 7 sai na samu labari Allah ya bawan Allah nan cikawa. Ya ce kafin ya gama warkewa. Ya ce to malam ina hukunci na yake?
Idan wannan cutar ce ta kariya ta me ta yi sanadiyar mutuwarsa, ka kashe shi. Shi yasa ba a ɗaukar wato mataki na shari'a akan wanda yi wa mutum rauni sai dai ba da bur'ihi, sai bayan wancan mutumin ya warke. Ko da shekara nawa zai za a jira ya warke, domin warkewarsa shi ke tabbatar da cewar ya warke. Daga nan kuma sai a hukunci.
Wannan abin da aka yi ya mutu, bincikawa za a yi me ya kashe shi. Ba maki kuma wata cutar malaria ce ta kama shi, ko kuma typhoid, ko kuma wani abu daban, ko diabetes ɗinsa ta tashi, ko kuma wani abu dai wanda yake iya zama sanadiyar mai halaka ta mutum, ya zama ba raunin ba ne. Amma idan dai wannan raunin da kai mar shi ne sanadiyar mai mutuwarsa. Amma idan ya riga ya warke, ya je an masa abin nan, an gyara shi, ya shiga ci gaba da mai mu'amalarsa, wani abu ya faru ya mutu, baka ciki. Amma kuma idan aka wayi gari kuma lalle lalle da sanadiyar wannan ne ya mutu, to gaskiya ka kashe shi. Sai dai idan akan kuskure ne, za a kama ka da kayan kisan kaɗa'i, za ka biya diya wadda za ka sallama ta zuwa ga ahalanta. Ba kai za ka biya ba, danginka ne za su biya diya da ya kai kimar raƙuma guda 100. Kan nan kuma za ka ‘yanta baiwa. Yanzu babu bawa, za ka yi azumi guda na wata 2 a jere ba birki. Wannan shi za ka yi shi. Haka za ka yi haƙuri ka yi shi. Mataccen da a ce shi ne ya samu dama aka ce ya azumi 1000 a jere kada ya mutu, da zai yi. Kai kuma tun da ka zama sanadiyar kashe shi, ka azumi 60 a jere, wannan babu komai. Allah Ubangiji zai zama maka dalilin kafaran azuminka saboda yin wannan, sai Allah ya maida maka wannan ya zama kafara. Allah mana jagoranci. Na.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Ya ce don Allah malam, na yi ma yayana wani babban laifi wanda har ya kai ba zan iya gaya mishi ba, wato in fito fili in nuna masa laifin da na yi masa. Ya ce in har na fito na gaya masa za a iya samun babban saɓani. Ya ce to malam, a bani shawara yaya zan yi in tunkare shi.
Ba mu san dai wani irin laifi ne ka aikata ba, domin akwai laifin da sai ka tunkari mutum, akwai laifin da kuma za ka iya gyara shi kafin tunkarar nashi. Ya kamata mutane su gane, duk kuma laifin da ka san idan ka faɗa wa mutum kana ƙoƙarin tuba zai iya jawo fitinar da ta fice wannan abin, to ba a faɗa. Ka tuba zuwa ga Allah kuma ka gyara mu'amala ka tsakaninka da shi. Ina fata an fahimta. Domin ba ana nufin kawai idan ka yi wa mutum laifi kuma ka je wani ka gaya masa, ba ma kai ba, sai ya ɗauki gaba da kai da danginka ko abin ya jawo yaƙi. To ba ƙwarewa ba ce kuma sai ka faɗa masa. Sai ka duba maslaha, sai ka kama bakinka mai kai shu, ka ci gaba da kyautata masa da kuma noma Allah ya gafarta maka. Ina fata an fahimta. Wannan kenan a taƙaice. Da haka ban san irin laifin ba gaskiya. Da na san irin laifin zan iya ba da shawara in ce to ga abin da ya kamata kai. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ya ce shi ne ya kasance yana da aure, bayan ya yi aure sai ya kasance yana zina, amma ya tuba. Ya ce to malam, ya tuba na yake wurin?
Allah zai iya karɓar tubanka. Babu wanda Allah baya karɓar tubansa. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. To ya ku bayina da kuka yi wa kanku azarbabi, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Allah na gafarta dukkanin zunubai. Idan kana yi ka tuba kuma ka daina zancen, shikenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya buƙaci ɗan adam in yayi laifi ya suturcewa kansa. Haka lokacin Abu Umar ɗan Khattab ya ce duk wanda ya aikata fa laifi ya suturcewa kansa. Da haka tunda ba a kama ka ba, ka suturcewa kanka, ka kuma nemi Allah ya yafe maka. Shi Allah yana karɓar tuba ɗin. Sai dai ba zan zo ce da kai kai tsaye Allah ya karɓi mai tubanka ba, dan ni ba Allah ba ne kuma ba zan taɓa zama Allah ba. An gane me nake nufi? To Allah dai yana karɓar tuba duk wanda ya tuba zuwa gare shi. Da haka ka tuba, kuma shi tuba ba a cewa kayi sau ɗaya, shi har duniya ka ta ƙare kullum tuba kake. Manzo Allah yana tuba da istighfari zuwa ga Allah saboda so nawa? 70 a kullum. Da haka ka ci gaba da tuba, kada ka daina neman tuba Allah, Allah zai yafe ma. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce don Allah malam, ina so ka yi mun bayani akan in tabbatar da karɓuwan aikin ladana, wato in ji a jikina cewa ina ji a jikina cewa ladana ta karɓu ko aikina ya karɓu. Ya ce yaya zan ji?
Wannan alama ce na cewar ayyukanka za su karɓi ɗin, tunda har ka damu aikinka mai ya karɓu.
Amma dai bari in baka wata hikima daga wajen masu hikima. Allah yake cewa man kana yarju liqa rabbih falyamal mi amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih mi ahada. Fudail ibn Iyad ya fassara wannan abu. Abinda dai aya take faɗa mana shine duk wanda ya aikata aiki na nagari, ina fata an fahimta, yake kuma so ya haɗu da ubangijinsa lafiya, ya aikata aiki na nagarta kuma kada ya shirka da Allah da ɗai. Fudail ibn Iyad da ya tashi fassara ta yake cewa falyamal amalan mi salihan, ya ce labudda aikinsa ya yi muwafaka da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance akwai ikhlasi, kayi shi dan Allah kuma kayi shi ya dace da umarnin manzon Allah. Idan ka kirkira aiki kawai a karan kanka, ka ce kana kallon yin kai a dungura Allah zai baka lada, Allah ba zai baka ladansa ba, domin ba ibada ba ce. Dole ka duba menene ibada, ka tabbatar wannan aiki da kai ibada ne kuma ka yi shi dan Allah. Shine wala yushrik bi ibadati rabbihi mi ahada, ka yi shi dan Allah. Kenan duk aikin da ka san ka yi shi akan umarnin manzon Allah, na biyu kuma ka yi shi dan wa? Dan Allah. Wannan aiki muna fatan Allah zai karɓa. Shi ma ba ni da tabbas in kaba in ce Allah ya me ya karɓa, amma muna kyautata fatan Allah zai karɓa. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam ya kasance yana da ƙarfin sha'awa. Ya ce a kowane lokaci yakan fitar da mazi, kuma ya ce malam yaya hukuncin azuminsa, shin zai yi ramako ne ko kuma azumin shi ya yi inganta?
Ƙarfi ne kake da ita na sha'awa kuma kana fitar da mazi kowane lokaci, ka yi ƙoƙari ka kaucewa duk abin da zai tada maka mai sha'awarka, kuma ya kasance dai ba kai kake ƙirƙiro wannan mai sha'awar ba. In dai ba kai ƙirƙiro sha'awar ba, a'a, lafiya ce ta maka mai yawa kuma da ƙarfi da kuma samartaka da rashin mata, duk su ne suka haɗa a kanka. To kaga wannan ba za a kama ka da laifi ba. Abin da ka yi ɗin ba a ce da kai ka yi laifi ba, kuma azumin ka yana mai yana nan. Amma idan kai ne kake jawo ta ita wannan sha'awar, kuma ka gane me nake nufi, kai kake me jawo ta, to kaga a malikiya azumin ka ya kari. Ina fata an fahimta. To amma kuma ka samu ga aka waye gari kai kuma wani irin mutum ne fa kai kullum sai ka yi me wannan mazin, ko kana so ko baka so, to shikenan Allah na afuwa akan abin da ya riga ya fi ƙarfin me mutum. La yukallifu Allahu nafsan illa me wus'aha. Tunda ba za ka iya ba haka Allah ya yi ka, shikenan azumin ka nana. Ina fata an fahimta. Amma dai ya zama cewar ba kirkiro sha'awar kake yi ba, kuma kana ƙoƙarin ka kaucewa abin da zai tada maka sha'awar ka, azumin ka nana. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah malam a ja hankali mutane akan tsafta, domin akwai wani bawan Allah da ya zo kusa da ni a cikin masallaci, ya ce wallahi malam sai da na ji har kaina yana bugu yana ciwo.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya sa ya fara yin umarni da a rinka wankan juma'a, ana cikin masallaci, masallacin manzon Allah bai da tudu da sai ya ji hamami wari daga cikin mutane, sai ya ce a dinka yin wanka kafin a zo masallaci. Wannan ya nuna ba laifi ba ne a ce mutane su rinka yin mai tsafta. Kuma da Allah na biyu, idan mutum ya san yana da wani irin wari wanda al'umma za su mai ji ba daɗi su cuta a kansa, kamar wanda ya ci tafarnuwa ce. Manzala ke cewa duk mutumin da ya ci tafarnuwa fala ya karɓan da mai masajidana, kada ya kusanci masallacanmu, ko fala yusalliyanna ma'ana, kada ma ya salla tare da mu, ko wal ya atazilla masajidana, ya kaucewa masallatanmu, ka je ka sallah a can waje. Wannan ba laifi ba ne. Idan ka kana da wani wari a jikinka wanda al'umma za su iya mai jin kunci, ko baka da turare, ko kana da wata cuta da al'umma za su iya mai kyamatar ka, ko ka ci wani abu wanda yake da mai wani irin wari da al'umma ba sa so, don Allah a kaucewa shiga cikin mai sahu na mutane, don wannan zai cutar da su. Shi addini wayayyen addini ne malam. Ba ana nufin kawai don mijin da kana nufin kai sallah ka zo yi ba kuma za ka cutar da mai al'umma. Wani lokacin an yi sujjada da kai mutane sun kasa yin numfashi, an ɗago an kasa numfashi saboda abin nan. Kannan idan kuma ka san ka sa kaya marasa kyau za ka shigo masallaci, to shi ma min babil aula kada ka haɗa sahu da me da mutane, shi ma ka ware. Kamar mutumin da yake makanike ne, ka zo da kayan mai kanikancinka ranar juma'a, kaga mutum kuma yana so ya haɗa sahu da wanda ya sa fararen mai kaya, ai baka kyauta masa ba tsakani da Allah.
Kuma idan ya kauce sai ka zo ka ce wai baya son addini. Kai kuma da aka ce a yi wanka a sa kaya mai kyau da baka yi ba, kai kana son addini. Ina fata an fahimta. Da Allah a rinka ɗaukar, a rinka yin wanka, a rinka yin tsafta kan nan daidai gwargwadon yadda za ku iya dan Allah. Musamman zuwa masallaci ana ganawa da Allah ne. Allah Ubangiji ya samu gani. Allah mana jagoranci.
Ina ji wannan za mu tsaya a nan insha Allah. Kuma Allah sanarwa da Allah masu waya, dan Allah idan an zo karatu tafsir haka ko wani karatu da malam yake, da Allah a dinga sa waya a silent. Saboda za mu sa tsari yanzu, duk wanda wayan shi ya yi ringin za mu karɓe wayan sai ba wani lokaci a bashi. Saboda yana da matuƙar mahimmanci mu guje ma irin jan hankalin mutane ana karatu da waya ya yi ringin mutane kuma su hankalinsu ya karkata. Dan Allah, Allah Ubangiji ya kiyaye.
Amin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.